Kaɗai yana yawo a cikin birnin Yamai. Hakikanin gaskiya lamarin ya yi matuƙar ɗaga hankalin al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya, domin ba su taɓa tsammanin za a ga shugaban ƙasa Bazoum shi kaɗai ba tare da tawagar sojoji ba a cikin mota ƙwaya ɗaya yana yawo a cikin babban birnin Yamai. Ko a tarihi ko a mafarki al'ummar ƙasar Nijar ba su taɓa tsammanin wannan abin zai faru ba a kan shugaban ƙasar su, domin ko ba a taɓa tsammani ba ko kuma a tarihi ba a taɓa jin wani tarihin shugaban ƙasa a nahiyar Afirka wanda yake yawo shi kaɗai ba. Dai har ba ku manta ba, mun daɗe muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya Muhammadu Bazoum ya kasance alkhairi ga al'umma da kuma talakawan ƙasar Nijar baki ɗaya, ya zama wanda zai share musu kukansu ya kawo musu ci gaba mai ɗaurewa. Sai gashi kwatsam a tarihin ƙasar Nijar ba a taɓa ganin shugaban ƙasa ya fito shi shi kaɗai ba yana yawo a cikin al'umma face shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, inda a yau Juma'a aka ga motar shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum shi kaɗai yana yawo yana duba al'ummarsa. Ga duk wanda yake bibiyan kafafen yaɗa labarai ya gayyaci al'ummar ƙasar Najeriya suka yi ta roƙo ina ma Allah Subhanahu wa Ta'ala su ma zai ba su shugaban ƙasa tamkar Bazoum wanda zai riƙa duba halin da talakawan ƙasar suke ciki ba mai ɓuya ba. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara taimakon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum akan al'amuransa da ya ɗauko na alkhairi kuma inda za su ciyar da ƙasar Nijar a gaba. Daga ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya 'yan ƙasar Nijar za su dage da addu'a akan Allah Ubangiji ya riƙe da hannun shugaban ƙasa ya sa zai yi aiki tuƙuru domin ci gaban ƙasar Nijar da ma al'ummar ƙasar baki ɗaya. Kada dai ku taɓa mantawa, idan ne wannan ne karon ku na farko kuma ba ku danna mana subscribe ba, ku daure ku danna mana, kana ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku da zarar mun ɗora sababbi mashahurai kuma hamshakan shirye-shirye mu akan lokaci. Hausa Blog TV ta ku ce, muna matuƙar farin ciki, alfahari da murnar bibiyan mu da kuke a kowane lokaci. Ba za mu taɓa mantawa ba da kuma gajiyawa akan gode muku da muke ta yi. Mun gode.